أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم، وصلى اللهم وبارك وأكرم على نبينا المصطفى وعلى آله وصحبه أجمعين، وبعد، السلام عليكم ورحمة الله. Masu kallon mu da sauraron mu, muna muku barka da warhaka, barka da sake saduwa da mu a cikin wannan shirye-shiryen namu na Taurari daga TikTok. Yau abar 'yar gida ce. Ga daga baki abin magana ba sai na ce komai ba. Kowa ne da sunan da ya san shi, ni ba haka na san shi. Yau ne za ku ji sunan shi daga bakin shi. Ni kaina in dai ba wannan sunan da kuka sani ba, to ni ba ban sani ba. Assalamu alaikum.
Alaikum salam.
Ya gajiya? Ya ƙoƙari?
Mun gode Allah.
Ya aka ji da jama'a?
To, ga nan ana ta.
To alhamdulillah, Allah ya mana jagora.
Amin, amin.
Masu kallo, kamar yadda na faɗa, za su so su san asalin sunan da kuma wannan sunan da na ƙi faɗa.
Eh to, sunan da aka yanka rago aka ci a gida.
Aka ci.
Eh, sunan da aka ci rago a gida. Muka taso muka ga buzin. Abdulsalam S. Ramalan.
Na'am, to Abdulsalam.
Sunan da 'yan social media kuma suka yanka ragon da ba gani ba shine Hausa Guy.
Sakonji, kun ji da kai shi ya faɗa ba ina faɗa ba, Hausa Guy. To ba. Da Malam Abdulsalam, barka da shigowa wannan shiri na Taurari daga TikTok. Shiri ne wanda muka kirkiro shi saboda yanayin yanda muke ganin kuke ba da ƙoƙari a social media da sauransu, da kuma faɗakar da matasa cikin hikima da kuma basira wadda Allah subhanahu wata'ala ya muku, wanda fuskar ka an riga an santa ta yadda kake ba da nishaɗi ciki, kake tura saƙo, kuma saƙon yana shiga daga har matasan har manya na ƙasa gaba ɗaya. To wannan shine muka ga ya dace kai ma ka gayyato wannan shirin domin a ribacu da abubuwan da zaka faɗa domin a samu ƙaruwa. A Malam Hausa Guy, takaitaccen tarihin ka, kai ma Katsinan ne ko Zazzau ɗin ne ko kai ma su Sharafaddin ne, ban sani.
Eh, to mu ruwan da yawa.
To.
Ni ruwa biyar ne.
To ba kaji.
Saboda kusan mu kowa a gidanmu gaskiya daga inda ya tashi da inda ya fito. Sai dai tunda an ce ana bin uba ne, to sai mu bi uba.
Uba, na.
Amma inda ya fito shi ma daban, inda maman shi ta fito daban, inda mama na ta fito daban, inda baban ta ya so.
Eh, lallai wannan lallai.
Jihohin da yawa.
To.
Amma dai ni ɗan Kaduna ne. A nan aka haife ni, jihar Kaduna. Na yi makarantar primary a wata ƙauye, ko sai yan garin sun ce a daina ce mata ƙauye.
To.
A Ancau, Kubau Local Government kenan. Aiki ya kai ni gidan mu, can muka yi primary school. Na yi secondary school a Zaria. Na zo na yi jami'ar jihar Kaduna, nan ne digiri na na farko. Na yi jami'ar Ahmadu Bello, na yi digiri na na biyu. Na yi buɗaɗɗiyar jami'a a University, na yi ƙara wata digiri na biyu. Na yi aiki da ƙaramar hukuma, na yi da jiha, na yi da gwamnatin tarayya. Ina kuma aikin kaina.
Alhamdulillah, duk a wannan to shekaru ba.
Da shekaru na 34 yanzu.
A cikin shekara 34 kun ji aikin da ya ku kuma kuna nan kun bige da zage-zage da rawa a TikTok. Allah ya sauke, Allah ya shirye mu gaba ɗaya. A wannan shine Hausa Guy. A Hausa Guy, ka ɗauko wani tsari wanda yake ba da sha'awa wajen ɓangaren social media na yadda kake fito da labarai, wanda ni gaskiya tsakani da Allah farko da naga labaran, wallahi na sha daga Voice of America ne. Sai daga baya na ji ana cewa to bari in kurɓi shayi na, na ce a ban gane in kurɓi shayi na ba. To ka yi karatu ne wanda ya shafi ɓangaren jarida?
Eh, abinda na karanta kenan.
Max.
Kuma har na ɗan karantar a fannin, daga baya kuma na bare. Mass communication na yi digiri na na farko, digiri na na biyu ma duk mass communication na yi.
Haba. Haba, abin ashe abin da gida ne.
A gida aka yi, amma kuma dai za a iya cewa wai an shigan abinda Turawa ke cewa wai by accident. Mun tsinci kanmu ne a ciki.
Mun tsinci Ciki tsundum.
Idan ba abin da ni ban ma san mass comm ba sai da na zo jami'a. Sunan ma ni ban taɓa jin mass comm ba ma ina secondary school. Saboda ba abin da ya haɗa ni da shi.
Ya haɗa ka da shi.
Abin ma da ya kawo ni jami'a ma, ni karatun likitanci ya kai ni jami'a.
Sai gashi an fige ga masu.
Shi aka tura ni na je na fara, daga kuma ƙarshe na koma.
Allah sarki. To a cikin irin waɗannan labarai da kake yi, duk da labarai ne wanda kake samun su kuma kake fitar da su a cikin irin wannan siga, baka taɓa samun wasu gidajen kafafen yaɗa labarai na nan cikin gida da waje da suka taɓa gayyatar ka aiki ko
Akwai su da yawa, akwai su da yawa gaskiya sosai ma, tun farko farko har yanzu ma ana kai, amma gaskiya ni ne naki. Na ƙi sabida na farko dai ina ganin abin da nake yi yana kawo min kuɗi fiye da yanda In ne aiki a ƙarƙashin wasu, ba za su iya biya na kuɗin da nake samu ba. So in na je can, na farko ba za su iya biya na kuɗin da nake samu ba. Na biyu kuma kaman 'yanci na ta takaitu.
Ta takaita, tauye saboda yanzu kana ƙarƙashin wani.
a wurin yawa Yawa, ina ƙarshen wasu. Sannan uku kuma ina ganin baiwar da ni nake ga ina da shi da wanda mutane ke ganin ina da shi, to zai koma baiwar su ce ba baiwa na ba. So sai na su za su dinga amfana da ni, ba ni za a banga ba.
Tunda su za su riƙa amfana
So shi yasa sai nake yadda.
To akwai wani tunani nan gaba, Hausa Guy, da kake yi na irin ƙoƙarin da muke mu ma so mu yi nan gaba na samar da wata kafa wadda za ta iya fitar da labarai wanda kai ma za ka iya samun ma'aikata a ƙarƙashin ka, ko rediyo ko TV? Kana da wannan tunanin nan gaba?
Eh, akwai. A hasali ma abin da na fara Eh, hasali abin da na fara, amma ni gaskiya ɓangaren da na ɗauka daban ne.
Saboda a fito da baiwar sosai da amfanin mutane. Na'am na'am.
Eh, daban ne gaskiya, ba kamar yadda aka saba da shi ba ne mu ana.
Na'am na'am.
Amma ya daɗe ana yi a wasu ƙasashe. So kasancewan ɗan wuraren da muka ɗan shiga, sai na ga mu ba mu da shi a nan, kuma akwai kasuwar abin a nan. So sai na bi wannan layin. Amma in mutum ba a ciki yake ba zai ga kaman ba ma yin, amma dai kuma yin ake yi.
Ba zai
So ana yi, ana amfanarwa, kuma yana kawo kuɗaɗe.
Yana ana amfani, ana samun kuɗin shiga.
Sosai sosai. So akwai abin da ake kira content creation. So ni content creation nake da shi na kamfani na, nake creating content mu siyar da shi a ƙasashen duniya, wanda ko kuma kamfanoni su nemi mai creating musu content, wanda documentary ma yana cikin content creation. So yawanci abin da ni na fi mai da hankali a kai kenan. So through wayannan abubuwan zaka iya siyar da addininka, zaka iya tallata al'adarka, zaka iya tallata duk abin da kake son ka tallata a cikin wannan content creation din. Ko da biyar ka za a yi, zaka iya cusa naka aƙida a ciki kuma ka ba su abin su kuma su amfana da shi, su ji daɗi. So ana dukan tsuntsu da yawa ne da
Ba to Allah ya mana jagora. Duk da akwai sauran abubuwa, saboda lokaci, abin da nake so, na yi wani tunani zai kai wata 5 ko 6, duk da dai yanzu ka sace min da gwiwa, ka satar min da gwiwa, amma dai har yanzu ina nan kan ƙudurina na cewa misali kamar irin su documentary da kuma wasu abubuwa da kake ganin nake ganin misali na samo aiki wanda nake so a tallata wani, ko a tallata wani ɗan siyasa, ko a tallata wani kamfani, ko a amma ni na samo aikin, kana za a iya kiran ka ka zo misali ka fitar da kalaman nan da kake sassaƙawa a biya kawai, a ce ni so nake ka min misali jango kawai ka yi min kaza. Kana samun irin wannan kuma za a iya yi?
Ana ma yi kai. Ana yi sosai. Ai ba a rufe kofan nema.
Nema gaba ɗaya.
Eh, sannan kuma kawai dai abin shine kana dubawa ne ka gani, na farko ba zai taɓa mutuncin addinin ka ba, zai taɓa al'adarka da kuma tarbiyyar da ka taso a ciki ba. In dai babu cin mutunci da kauce ma layi, ana yi sosai sosai gaske ko ina. Wani lokaci za a kira ka ka bar garin ma ka je can ka yi voice over kawai za ka yi. Wasu kuma su ce script din ma kawai suke son ka mai da ka sa musu kalaman da zai ja hankalin mu kenan naka, ba a son ma ka fito ko a ji muryarka a ciki.
To alhamdulillah, Allah ya ƙara daraja kuma Allah ya ƙara baiwa da hikima da mu ma za mu lallaɓo mu kwankwada tunda abin a gida ne.
Muna koya dai.
So sai ga ka tsundum ka shigo TikTok. Menene ya jawo ra'ayinka ne ma ka shigo TikTok ɗin?
Eh to, kusan zan iya cewa ni da TikTok din ma na fara ai.
Au, ashe ni ne bakonka. Subhanallah. Ni na fi ganin ka a Facebook.
Kusan zan ni da TikTok din ma na fara. A zaura Facebook daga baya na dawo Facebook gaskiya.
sa bidiyon
TikTok na fara, da ba na Facebook gaskiya. Ina da Facebook nawa na kaina na a ɓoye, ba a san ni din ba ne, amma Hausa Guy ɗin dai daga baya na zo Facebook gaskiya.
Kai abin
TikTok ne da nake amfani da shi da Instagram da YouTube. Daga baya ne na zo Facebook. Amma yanda aka yi na shigo TikTok shi ma kusan zan iya cewa shi ya ja hankalin sosai na fara harkan social media din, musamman lokacin da aka fara corona. Kusan dama duk wayanda suka shahara a TikTok din lokacin corona ne ta shahara.
Kwarai, a sosai sosai.
So ni ma lokacin na fara. So sai naga kawai wani manhaja ne wadda tunda mu mun karanci layin ne, sai naga a to ai wannan kamar gidan TV ne kawai a wuri guda aka baka.
Na'am.
Ga studiyon ka zaka ɗauki bidiyo, ga editing suite ɗinka zaka yi editing, Komai a wuri guda kawai ka yi uploading.
Duka a nan. Ka tura.
So shine kawai sai na ce to bari mu yi amfani da wannan.
Na'am. To ita harka ta TikTok ɗin nan, kamar yadda ka faɗa, farkon shigowar ta akwai wanda suka karɓe ta.
Wanda ake ganin har ma idan kana ciki za a riƙa nuna ka ga sunan 'yan TikTok ne, 'yan TikTok ne. A wancan lokacin da ka fara ta, shin akwai wasu 'yan ƙalubale da ka samu ɓangaren gida ko ɓangaren al'umma?
Eh to, gaskiya zan iya cewa komai akwai ƙalubale, amma ni ƙalubalen da na samu gaskiya ba wata ƙalubale ba ce, sai dai na tunanin zan samu ƙalubalen kuma sai na ga ban samu ba. Ganin yadda mutane ke kallon abun, musamman a wancan lokacin, sai na ga to in na yi amfani da shi ni ma za a dinga kallo na da irin To sai wani abu ya faru.
Da irin wannan.
Da na yi wani bidiyo a kan lokacin ana gwamnatin Kaduna ta hana Kanawa shigowa Kaduna.
Na gane.
So, A wannan lokacin na corona. So sai na yi amfani na wasa da raha da barkwanci dai a isar da saƙonni. Sai muka yi wannan bidiyon. To wannan bidiyon sai ya tafi viral, ya ɗan yi trending, wanda har shi gwamnan da gwamnan Kano da gwamnan Kaduna duk sun ga bidiyon.
Allah sarki.
Har gwamnan Kano ma muka yi magana da shi. Sai duk lokacin ni ban san shi ba. A sanadiyan wannan sai muka fara magana. So sai ya zama na cewa bidiyon ita ta zama duk waɗanda nake tunanin nake jin shakkan in sun gani za su ce kai ka daina.
Ka daina, sai daga su
Sai suka ce a kai wannan zaka iya cin abinci ma da shi ai. To ka riƙe shi hannu biyu dai kawai ka san yawa sai aka ƙara abinka.
Ƙara ma ƙwarin gwiwa.
To abin da ya kawo hakan kuma shine ba sakarci ake ba a ciki. Ni ban fito da zage-zage ko cin mutuncin mutane ba. Hasali gaskiyan ce za a faɗa maka, amma za a faɗa maka shi cikin ruwan sanyi wanda kan kakala ya ce wannan yaron ya gaya mana magana amma kuma cikin raha.
Cikin raha.
To sai ka ga an anshi gaskiyan ba zage-zage ba.
Masu kallonmu da sauraron mu, barkanmu da dawowa cikin wannan shiri da muke gabatar muku na wato Taurari daga TikTok. Shiri ne wanda aka kirkire shi saboda amfaninki, amfaninka, amfanina, domin kafafen yaɗa sadar zumunci wasu gurare ne wanda idan aka riƙe su za a amfana, kamar yadda kuka ji Hausa Guy ya faɗa. Wannan ci gaba ne na duniya shekaru aru aru, mu ne yanzu abin yake zuwa mana. To ku yi amfani da wannan dama ta yadda za ka taimaki kanka, ka taimaki addininka, babban abin kuma ka taimaki aljihunka domin kar a samu matsala. A wannan shi ne abin da muke ta magana a kai. Akwai wani ɗan bidiyo shi ma da bai daɗe ba, wajen wata 2 ko wata 3, da na ga kun haɗu da masu kaki ta yadda ka ba da saƙo. To wai saƙon ya isa?
A saƙo ya isa sosai kuma ya yi amfani gaskiya.
Na.
Dan a sanadiyan wannan har yanzu ana kan gyare-gyare, kuma ni na sami tabbacin cewa ma gabaki ɗaya hukuma akwai canje-canje da abubuwan da za a sa su daina gabaki ɗaya. So akwai kwamitin da ta gwamnatin ta sa a kai, in sun gama abin da suke yi suna son ta gwamnatin ta canza wasu abubuwa da su abin da suke
wasu tsare-tsare da ba su wasu horo da training.
Sosai ya isa, sosai ya isa inda ake so, don har an gayyace ni a gaban kwamitin da aka sa na kwamishinoni da su shugabannin da abin ya shafa.
Shafa, na'am. To Allah ya ba da nasara. Maganar nasarori wannan dama kuma tsallake shi za mu yi tunda an samu nasara. Nasarorin da Hausa Guy ya samu sai dai mu ce ba mu sani ba, kila akwai wani ƙunshi da zai kunso mana, saboda shi mutum ne wanda baiwar da Allah ya basa ba kaɗai nasara ce, wanda ba sai na ta magana a kan shi ba, duk mai bibiyarsa ya san irin zalakarsa da fasaharsa wajen fitar da bayanai da kuma ba da saƙo, wanda shi ne muke ta magana kullum matashi ya zamanto yana amfanar da al'umma, ya zamanto kana amfanar da addini da kanka da al'umma. Ba ka san wanda za ka amfanar ba, ba dole sai musulmi ba. In ka amfanar gaba kake ji, wanda kai ma za kana cikin ƙasa za ka ga wannan amfanin yana binka. Daga ƙarshe za mu so mu samu wasu shawarwari dangane da ta yadda za a fitar da ayyuka da kuma kasuwanci a cikin ita wannan harka ta TikTok. Fasahar da Allah ya baka da hikima, ka gutsura ma masu kallo ta yaya za su ci gaba da amfani da waɗannan manhajoji, ba ma TikTok ba, kama da Instagram. Na ga wani Instagram na ko shekaran jiya ne, wani yaro a Kuwait, yaro ne ƙarami, ake tallar wani kamar bulan-bulan ne ko menene, daga wasa Aka suka fara wannan, sai ga shi yanzu manya-manyan kamfanoni suna zuwa. Yaro ne bai wuce shekara 3 ba, amma yana da irin ku, yana da irin harshe na wasa. Yana mashi ta ɗauka yana talla, yana cewa wannan ka samu wannan hada da ya larabce wannan abu, ya ce bari hura muku shi gari hur, kawai sai ya hura. Kawai sai ga kamfanoni yanzu suna zuwa ana ɗaukar yaro. Yanzu yaro ya zama miliyoniya Instagram. So wani shawara za ka ba al'umma, mata da maza?
Ni burina in gaji gidanmu. Gidanmu gidan likitoci, so ni ma in bi layin harka. Sannan abin da nake sha'awa kenan, in bi wannan layin, amma kuma ba nan ne Allah ya yake ya ɗora mun baiwa ba. Sannan kuma ƙaddarar rayuwa ta ba nan take ba. So sai na ga tun da na gama na fara wannan, sai da yawa ana mun dariya ma da abokai da kai daga science yanzu kowa ya tafi, kai kuma ka koma social science, irin waɗannan. Na ce a ni tun da ne nan Allah ya nufa zan tafi, to ni zan ɗauke shi da ƙalubale in tafi da shi. To alhamdulillah, kuma sai na ga tun kafin ma mu gama jami'a ni na fara ma samun kuɗi da masu ba ma sai mun yi graduate tun a ciki. So mutum ya ƙoƙari ya gane cewa wata irin baiwa ne Allah ya bashi wadda zai iya amfani da wannan baiwan. Number one, ya taimaki kanshi da rayuwar shi, ba sai ya dogara da wani ba. So akwai mutane da yawa zaka ga wasu suna karatu. Akwai wasu wani da muka yi magana da shi, shi yana harkar likitancin da tare muka nema, shi yanzu ya sun zama likitan sosai a wata ƙasa. Amma kuma shi abin da yake sha'awa harkar ɗinki.
Tela.
Tela yake so a abin da yake so, amma kuma abin da su iyaye suke so shine ya je likitanci. To ya gama likitancin kuma har yana aiki ma a wata ƙasa, amma shi abin da yake so shine fashion, yana son ɗinki. Na ce mai ka dinga yin ɗinkin ka yanzu a inda kake ma akwai, ya ce yana cikin ƙungiyar Hausawa na mazauna ƙasa, amma kuma suna samun ƙalubale wurin an ba da ɗinki a Najeriya a oda a kai. Na ce to kai me kake yi a wurin? So da muka yi magana da shi, sai yana fara amfani da harkar social media nan, ƙungiyoyi kan ka cewa yanzu miloniya ne a cikin harkar ɗinki. Abin da yake. Abin da ɗinkin ke kawo mai, likitancin baya So irin waɗannan abubuwan za ka duba, ko mutum me ke, ko gyaran takalmi mutum ke yi.
Zai kawo masa.
Akwai mutane da yawa sanadiyyar abin da kake za ga ana turo maka messages. Akwai wanda na samu shushaina ya bar Kano ya tafi Cote d'Ivoire, yake yi a can.
A can
Yana kallon social media, yana kallon abubuwan da yake faruwa a gida, sai ya yi mun magana, sai ce a to kai da shushaina, sai ce a yanzu ba shushainan yake yi ba, yanzu yana da kamfanin takalma a Cote d'Ivoire. Kuma yaro ne sa'an, yana da kamfanin takalma, yana kuma fitarwa har a kawo ma Najeriya daga nan. So shi ma irin waɗannan abubuwan da za ga, to me zai sa ma ka buƙaci talluka? Wani za ta zo ta tuwo. Akwai wanda muka taɓa magana da ita, ita kuma ita tana nan ne tana sayar da kayayyaki, tana da followers, su ɗan rawa ne a TikTok. So amma kuma tana sayar da kayayyaki. So sai na ce mata yanzu ke followers ɗin da kike da shi a TikTok ya ma fi nawa, amma followers ɗinki 'yan kallon rawa ne, kuma kina sana'a, kuma yanzu kin zo kina son ma ki biya ni ni in tallata miki kayan da kike siyarwa.
Halin ga
Bayan ke ga kuma ki da mutanen da ke bin ki ma sun fi wanda suke bin ki. In dai za ka tallata masu So ka gani duk irin wannan.
Gawayi na ga tana talla. Tana nan a TikTok, ba 'yar arewa ba ce, 'yar kudu ce.
Sosai.
Gawayi take kasa, amma in ka ga followers ɗin
Sosai, an yi ta booking a bada oda, amma mu muna nan sai dai a ta, ko da yake wasu sun ce su ma raye-rayen shi ma sana'a.
Shi ma sana'a ce. To Allah ya kyauta, Allah ya sa mu dace. To masu kallon mu, kun ji shawarwari da Hausa Guy yake bayarwa, wanda wannan shawara ce mai kyau wanda kullum ita ake bayarwa duk lokacin da aka samu wani haɗuwa irin wannan wanda zai ƙarar da mu da mu da ku gaba ɗaya. Baya wuce ka tsaya da ƙafafuwanka, ka taimaki kanka. Baiwar da Allah subhanahu wata'ala ya zuba maka, kai ka sani kana da ita, ba sai an gaya ma, kai da kanka ka san kana da baiwar. To abinda Hausa Guy yake faɗa, kai amfani da wannan baiwar kuma Allah zai taimake
Wasu kuma ba su san suna da shin ba. Mu kila a arewa za ga wasu ba su san suna da wannan baiwan ba. Muna da wannan ƙarancin abin a arewa gaskiya. Sai ga mutum yana da baiwa amma shi bai san yana da shi ba.
Wani ne zai hango mai ita.
Wani ne zai hango. So mu yi ƙoƙari ko cikin abokanmu ko a gidanmu ko abin ga, in ka ga wani na da baiwa, ka ƙarfafa mai gwiwa, ka ce kai kana da kaza, ka jawo shi a jiki, ka nuna mai ya ga a eh to ashe ma zai iya amfana abin dan ni ma an yi min haka. Ni na ganin baiwar tawa ta iya translation ne.
Shi na fi mai da hankali da. Sai na ga to a ashe zan iya yin magana in sa salon duk yadda nake so in ƙaƙala magana in sa ta yadda za ta yi amfani. To wasu ne suka ga ina da wannan baiwa.
Suka zo
Ba ne ba sai su to ai kana iya yin kaza, kana iya yin kaza, in an baka aiki kaza in kai sai a ga za ka iya, to me yasa ba za ka yi kaza ba? To wayannan shawarwarin ya kamata mu dinga ba wasu abokai da waɗanda muka gani suna TikTok ɗin, idan sun yi wani abu ko message ne mu tura musu. Idan an haɗu ko kuma suna ne a ba su shawara, ok, za ka iya yin kaza, wannan abin da kake inda za ka yi kaza, ka yi kaza, ai za ka iya samun kaza da shi. To sai ka ga mun taimaki junanmu ba mu ta copying ba. Wani yana da baiwan ya ma fika.
Ka zo kana copy.
Ya ma fika baiwa, amma shi kullum so yake yi, ni ina so ne fa in zama irin ka Hausa ya ce ai ba za ka zama iri ta ba, baiwar ka ma kila ta fita, ka zama kai ma kai wane ne. So ba wai kai kwafi wane ba. In waƙar kake sai ka ga wani ya ce shi yana son ya zama kaza, malami ya ce shi yana son ya zama malam wane. Wani a'a, kai ma ka zama malamin, ka kwaikwayi wasu abubuwa da yake yi mai kyau, sai ka sa shi a cikin rayuwarka, sai ka gina naka a kai, to sai ka ga mutum ya kai inda yake so. To shi muke son gaskiya mu gyara a arewacin Najeriya.
No. To Allah ya saka da alkhairi, Malam Abdulsalam. Yau kun ji dai sunan Malam Abdulsalam, amma Hausa Guy ɗin nan gashi yau ba ni da shayi, ba ni da amala, sai dai a yi haƙuri da ruwa. Dan kun san shi in ya ba zai ce ku kuma shayi da yawa kuma. To Allah ya saka da alkhairi. Muna godiya sosai ƙwarai da lokaci da aka bamu, aka zo aka ziyarce mu kuma muka tattauna da kai akan abin da zai amfane mu, ya amfani al'umma, ya amfani matasa gaba ɗaya. Kuma muna roƙon Allah subhanahu wataala ya ƙara maka hazaƙa da ilimi da kuma haƙuri da juriya da al'umma. Abin da za mu rufe da shi shine a cikin tarihin ka kai mana ƙwange. Yaya batun gida?
A gida kam akwai shi.
Na'am.
Ina da iyali, ina da 'ya'ya.
Alhamdulillah, alhamdulillah. To Allah ya musu albarka.
Ai ban yi ba za ka mun faɗa ai.
Nawa ne?
Ya kamata in ban yi ba ai, wanda ya kwaso irin wannan.
Wannan abu.
Na samu alhamdulillah gaskiya. Na sami albarkar rayuwa tun da a cikin ƙanƙanin lokaci.
Alhamdulillah.
So kafin rayuwar ta nisa.
Nisa.
So kuma iyalan sun shigo.
Ni dai na san Na san dai ɗaya ne ko biyu.
To wannan kuma ba zan ba.
To shi kenan, tun da ka ce a bar wannan, bari a bar wannan. Ina san followers ɗinka suna nan suna kallo, ai suna cewa sai ya faɗa. Za mu Za mu biyo a faɗa.
A da comment section.
To za ba wannan ai shi ne karatun ka ba da comment section. To Allah ya albarka. Mun gode sosai wa Abdulsalam, Allah ya saka da alkhairi. Kuma wallahi mun ji daɗi. Insha Allah in wani abu ya taso wanda muke ganin za mu iya kiran ka ko kuma mu bi ka, insha Allah ƙofar mu a buɗe take. Mara zaga akwai wannan salon da kake yi na shan shayi, labarai da ɗumi su a gadar Kawo ko gadar wane ne ko dutsen wane ne, masu kallon da sauraro za su so su ji yanayin irin salon da kake tafiyarwa wajen abin da ya shafi labarai domin mu samu izina.
Jama'a masu kallon mu, barkamu da wannan lokaci. Hausa Guy ne da jami'an goye a Tilawa TV. Kai tsaye za mu fara tattaunawa domin tattalo tattalin arziki a Tilawa tare da 'yan Tilawa TV.
To alhamdulillah. To masu kallo kun ji wannan irin wannan tsarin, kun da ji ba sai kun sani ba, gashi ni ma an tattalo min arziki. To Allah ya saka da alkhairi. Mun gode sosai. Za mu wasu gaya wanda muka tattauna da shi a tsawon waɗannan mintuna da Allah subhanahu wataala ya hore mana, kuma muna roƙon Allah ya ba mu lada, Allah kuma ya sa mu amfana da abin da muka ji daga gare shi. Sai kuma wani mako in mai kowa mai komai ya kai mu, sai Allah subhanahu wataala ya kai mu. Muna godiya. A madadin wanda ya ɗauke mu a kyamara, wato Malam Hussaini Baban Sadam, sai kuma wanda ya sa mana live, wanda shine producer mu na garin Kaduna a TikTok, wato Nafiu, sai kuma ni da na shirya na gabatar, Shu'aibu Ibrahim Akarami, nake cewa mu haɗu a wani makon. Ma'assalam.